Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Rarara ya karɓo naira miliyan 500 zai shiga arewa da tawagarsa domin tallata Bola Ahmed Tinubu. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tafiya Triple R na mawaki Dauda Kahutu Rarara ke jagoranta ta faɗa cikin takaddama bayan wasu membobin sun shiga yanke shawaran barin ƙungiyar, suna zargin akwai rashin gaskiya wajen rabon kuɗin. Rabi'u Rikadawa na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi bankwana tafiyar, ya yi korafi yana mai cewa an sanya siyasa a lamarin maimakon ci gaban Arewa. A wani bidiyo da DW ta wallafa a shafinta na Facebook, Rikadawa ya fassara lamarin da cewa ana ganin tafiyar a matsayin wata hanyar tabbatar da nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu domin amfani talaka. A ɗayan ɓangaren, sakataren ƙungiyar Ahmed Biva ya ce tun farko ba a kafa tafiyar kan kuɗi da za a karɓa ba, amma ya yarda babu yadda za a yi tafiya ba tare da kuɗi ba. Bifa ya kuma yi tsokaci kan zargi da ake yi wa tafiyar na yin rawa a majalisar dokokin tarayya. Yana mai cewa shugaban tafiyar Rarara mawaki ne tun asali, saboda haka ba laifi ba ne idan ya yi waƙa ko rawa a duk wani taro. A wani sako na DW ta wallafa a Facebook cewa tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari ya ba wa tafiyar miliyan 500 domin tallata Tinubu. Lamarin ya haifar da fushin rai tsakanin 'yan arewa a shafukan sada zumunta. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.